Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kowa na biɗar taimako ne ga al'amura ne na duniya da lahira. Kuma babban taimakon da annabi zai yi muna shine ceto wanda zai yi muna, wanda Allah ya mai alkawali, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai ba annabi ceton talikai gaba ɗai. Za a zo ranar lahira ga a tsaye an galabaita, duk abi da annabawa, kowa shi ta ya nemi ceto ga Ubangiji don a yi faslul qada'i, yan wuta su yi wuta, yan aljanna su yi aljanna. Kowane manzo an ka zo sai ba da uzuri. Ƙarshe dai sai a zo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce ga abin da ake nema, sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ta tabbatar wannan ceto, ni zan yota, ni zan yota. Ya zo ya yi sujuda ga Ubangiji, ya yabe shi da kalmomin da wani ɗan adam bai taɓa jin irinsu ba, ba su taɓa ɗarsa ma cikin zuciya ba cewa akwai irin waɗannan kalmomin. To sai Allah ya ce tadda kai ne, me yake so? Sai ya ce ceto yake so. Ya ce to an bashi. Sai ya ceci talikai gaba ɗai, har mai wannan magana yana ciki. Don haka ceton annabi za ta unhwane shi. In annabi ya cece ka bai taimake ka ba, to kana cewa baka son taimako ne? Wannan su'ul adab na, wato karamcin ladabi na ga janibin manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau almajirai da malamai su san abin da suke faɗi, wato ga bakunansu. Ba kowace magana ake iya faɗi ba ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.